Amma kafin nan mukan ɗan yi tsokaci akan abin da yake faruwa a duniyarmu. Yau za mu yi tsokaci ne akan abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, waiwaye ne zan yi. Kun san Allah ya sa wa muryarmu nisa, takan je wuri da yawa inda ba mu yi tsammani ba. Wannan ba iyawarmu ba ce, mun gode wa Allah da ya bamu wannan. To, akwai karatun da na yi ran Juma'a wanda ya samar da mixed reaction sosai, wato abin nan, martani mabambanta. To, daga ciki akwai wanda malami na ma ya kira ni ya mun magana a kai. Kasan na da malamai da yawa ne. Kuma na ga wasu, wani ɗalibi ma ya mun saƙo ta WhatsApp, ma'ana dai an yi ta magana a kai. Shi ne na ce ku ɗauko littafin malaminku Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya masa rahama. To wannan sai ya sa mutane suka ce wato ni ba malami na bane kenan. Wannan shine abin da ya tada kura. Ina fata ana fahimta. To ai wannan idafa ce ko jinginawa ce, da ka ai haƙuri, ba haka nake nufi ba. Amma ku gane jinginawa, idan aka jingina wani abu ga wani abu, bai nuna mai jinginawar baya ciki ba. Misali, Annabi Musa ya ce wa mutanensa, "Ya ƙaumi, ya ku mutane na, shin Ubangijinku bai muku," haka yi amfani da kalmar ko, "alam ya idukum rabbukum ko wa'adan hasanan, Ubangijinku bai muku alkawari mai kyau ba?" Yanzu kenan Annabi Musa ya ce Allah ba Ubangijin shi bane kenan? Kaga ba haka bane. Kamar kai ne kuna tare da iyalai, ku 'ya'yan mutum ɗaya, kuna magana a gaban shi, sai wani ya tashi, sai ka ce, "Haba, ka zauna mana, ya za ka tashi kafin babanka ya tashi?" Yanzu kenan ka ce kai ba babanka ba ne? So mutane su dinga ƙoƙarin fahimtar abubuwa. Wannan waiwaye ne da haka wanda ya ji zafi ko ya ji ba daɗi cewa na ce Malam Abubakar Gumi ba malami na ba ne, to ya yi haƙuri, ba haka na faɗa ba. Shi ne ya fahimci haka, kuma fahimtarsa a bar girmamawa ce. Kun san mu muna girmama fahimtar kowa. Malam Abubakar Gumi malami na ne, amma ba ban yi karatu a gaban shi ba. Na amfana da karantarwarsa kamar yadda na amfana da sauran malamai da yawa. Muna fata Allah ya taimake mu. To sai mu je tsokaci na biyu.
Saboda ma muhimmancin sa kai nisul burhan.
To bar wannan, Allah ya sa mu dace. Bari mu ɗauki tsokaci na biyu. Ban sani ba ko taya murna zan yi ne, ko kuma gargaɗi zan yi, ko shawara zan bayar, na rasa wanne zan yi. Akan wata wasiƙa da aka ce shugaban ƙasan Amerika ya rubuta wa shugaban ƙasan Najeriya, yana ƙarfafa shi, yana taya shi murna akan cewa yana cin nasara akan yaƙi da ta'addanci, musamman kare masu rauni irin Kiristoci. Duk da cewa takaddar ba a jingina ba, a ji bayani daga ƙasar Amerika akan takaddar ba, amma presidency sun tabbatar. To yanzu ba nagartar maganar ko ingancin takardar ce damuwanmu ba, abin da ke ciki ɗin ne damuwarmu. Shin 'yan ƙasar Najeriya murna za mu yi mu taya shugaban ƙasanmu murna da cewa yana ƙoƙari har Amerika ta yaba mishi, ko gargaɗin shi za? To ai ba a gargaɗin manya kuma, amma dai za mu ba shi shawara.
Za mu ɗauki maganar da Amnesty International kuma ta yi akan abin da ya faru kwanan nan a jihar Sokoto da jihar Zamfara. Shugaban ƙasa, in baka sani ba, in waccan takarda ta ɗauke maka hankali, to ka tsaya ka bincika abin da ya faru a Sokoto. An kwashi fa mutum sama da 50, an yi daji da su a Sabon Birni, Sabon Birnin Gobir. Ka bincika, ya kai mai girma wanda aka ce ka yi ƙoƙari. Sannan ka bincika a Zamfara, an kashe wajen mutum 25 manoma a gonakinsu, suna noma aka kashe su. To a wannan, shin ya kamata mu yadda mu taya ka murna? Idan muka taya ka murna, mun zalunci mutanen Zamfara, mun zalunci mutanen Sokoto, mun zalunci mutanen Borno waɗanda har yanzu 'ya'yan da Boko Haram suka ɗiba ba a karɓo ba. Mun zalunci mutanen Chibok da har yanzu ba a karɓo 'ya'yansu ba. Mun zalunci sauran 'yan Najeriya da ake kwashe kuɗin ƙasarsu ake kaiwa a kan tsaro, wanda har yanzu tsaron bai samar da abin da ake so ba. Don haka mu jan hankali za mu yi maka, ya kai mai girma, kar ka yaudara da abin da aka kawo maka na takarda daga Amerika. Ka tuna halin da waɗanda suka zaɓe ka suke ciki na rashin tsaro a waɗannan yankuna da muka faɗa da waɗanda ma ba mu ambata ba. A daidai wannan gaba kuma ya kamata in ɗan ƙara da wani abu, shine shari'ar da aka yi aka yanke wa waɗanda suka saci yara a Oyo. Ka san abin da ya ja hankali na a wannan shari'ar? Ba ɗaure sun da aka yi ba, tun da hukuncin da aka musu mutane da yawa sun ce ya yi kaɗan. To ba wannan nake so mu je ba, ina so mu je ga wato hatsaniyar da ta faru kwanan nan akan gwamnan Niger. Me alaƙar wannan da shi? Alaƙar ita ce, waɗannan fa da aka wa hukunci wajen mutum uku, duka ana cewa mutanen Niger ne. To ashe gwamnan Niger yana da dalilin da zai damu da yanayin jiharsa. Don haka muna yaba masa akan matsayar da ya ɗauka, kuma muna kiran shi da ya ƙara ci gaba da tsanantawa, sai ya taimaka wa gwamnatin tarayya ta kawo ƙarshen ta'addanci a jihar Niger. Su kuma waɗanda suke ja da shi, na ga sun ƙara ƙaimi ma yanzu, wai ashar ake yi, ana zagi, kuma wai zagin wanda baka taɓa gani ba. Wai ka ji mutum ya kira sunan wani mutum wanda ya shahara ya nisa, wai ya tambaya wai da me aka ɗaura auren babashi. Kaga wannan ai rashin mutuncin ya kai ƙarshe. Wannan zai mana maganin halin da muke ciki a arewacin Najeriya ko ƙarawa zai yi? Wallahi waɗannan masu zage-zage da sunan addinin su ne matsalarmu. Allah ya sauke. Tsokacinmu na ƙarshe, 'yan uwa masu albarka, akan tashin farashin mai da gas. Ina tsammanin sun ƙara tashi ko? Me ya jawo tashin? Harin da Houthi suka kai wa jirgin mai na Saudi Arabiya. Kun san an tare mashigar Hormuz, to kuma yanzu ga Houthi su ma sun tare nasu ɗan inda ake shiga da mai ɗin kenan, ake fita da mai kenan. To ashe in ka dawo sai ka ga addu'ar da muke yi na cewa Allah ya nuna mana ƙarshen wannan bala'i ita ce daidai. Ba mu sanya me zai wannan abin zai kai ƙarshe ba. Matsayar da Saudi Arabiya ta ɗauka na ta ƙara haɓaka nukiliya da haɗin gwiwa da Amerika, ni a wajena ba shine mafita ba. Wallahi mafita shine in ana so a zauna lafiya a Gabas ta Tsakiya, To a nemi sulhu tsakanin Shi'a da Sunna, wannan shine hanya mafita ni a fahimtata. Kowa ya ajiye makamin shi a zauna lafiya. Sannan a daidaita, a yi sulhu tsakanin Amerika da Musulmai da Isra'ila, a ajiye duk in za a iya sulhu. Mu mun fi son a zauna lafiya, amma na san wanda bai son zaman lafiya yanzu ya samu abin zagi kuma a nan, don me za mu ce a zauna lafiya? To ɗan gadon tashin hankali, sai ka fara da zage-zagen da ka saba, wanda ka gada iyaye da kakanni. Ba za mu hana ka sana'arka ba. Allah ya sa mu dace. To sai mu je ga karatunmu. Wakala ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawa, ba a bata lokaci. Waiting is dangerous, huh? Waiting is dangerous. Delay is dangerous. Thank you very much. Delay is dangerous. Jinkiri yana da hatsari. A abubuwa guda biyu karka yadda kai jinkiri. Abubuwa nawa na ce? Biyu. Karka yi jinkiri. Na ɗaya, akan neman duniya. Allah, karka ɓata lokaci, sai dai ka yi a nitse. Kar ka yi gaggawar da za ta fitar da tunanin, ta ɓata tunaninka. Ka yi a nitse, ka tsara duniyarka ta yi kyau. Wallahi kar ka yi wasa da duniyarka, balle kuma ka bari wani ya maka wasa da duniyarka. Allah ya yi ka ne don ka ji daɗi a wannan duniyar, kuma ka je lahira ka ji daɗi. To shine abu na biyu da kar ka yi jinkiri da shi, neman lahirarka. Kar ka ɓata lokaci a kai. Duk abin da ya shafi bin Allah, iya iyawarka. Duk abin da ya shafi neman duniya, iya iyawarka. Shi yasa Allah anan ya ce: wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawa, ku yi hanzari zuwa neman gafara daga wajen Ubangijinku. Magfira daga gafara ne. Idan an ce gafara, sai Bahaushe ya ari kalmar, sai ya ce Allah ya maka gafara. Tun yana amfani da kalmar gafara a matsayin ma'ana mai kyau, har ya shiga yin ta a matsayin tashin hankali. Ka san kalmar gafara, kalmar gafara, Bahaushe yana amfani da ita akan maganar kirki. Idan ya ce da Allah ɗan gafara, kaga ba matsala ba ce. Amma da ya ce kai gafara, to kaga tashin hankali ne, ba haka ba? To asali menene ya sa Bahaushe yake cewa gafara? Wato asali cewa yake yi Allah ya mana aikin gafara in da ma na ɓata maka rai a wajen cewa da na yi matsa ko kuma na shigo maka gida. Shi yasa sai ya ce gafaran ku dai bayin Allah, mana Allah ya mana gafara da mu da ku in na shigo gidanku ba ku ji daɗi ba. To asalin kalmar gafara da Larabci shine ya lulluɓe. Idan ka yi istighfari, kana neman Allah ya ɓoye, Allah ya rufe, Allah kar ya tona. Daga nan ne Bahaushe yake yawan cewa Allah ya rufa mana mai asiri. An fahimta? To ashe kenan gafara shine a rufe zunubanka, kar ma a tona, kar ma Allah ya tambaye ka me yasa ka aikata kaza. To yanzu an ce ku yi gaggawan neman Allah ya rufa muku asiri a lahira kar ya tona. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ku yi gaggawan neman gafara wajen Ubangijinku. Abin da yasa ake so ka dinga yawan neman gafara, astaghfirullah, saboda abubuwa uku ne. Abu na ɗaya, kai fa ka cika taurin kai. A ba kai ba, ce wai ni ɗin To kaga za a yi tashin hankali kenan, ba kai ba, barin dawo kaina. Ni na cika taurin kai. Allah ya ce kar in yi, kuma wallahi na kan yi abin da ya ce kar in yi. Amma ban san kai ba, in ka ce kai ba ka saba wa Allah, to fara rubuta wannan, shine na ɗaya. Da ka dinga cewa astaghfirullah. Abu na biyu shine kana fa buƙatar Allah a komai naka. To idan baka cewa Allah ya gafarta maka, yana iya kame rahamarsa daga gare ka. Shi yasa annabawan Allah idan suka ga kunci ya samu mutanensu, sai su ce musu ku nemi gafarar Allah. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. To kaga abu na uku kuma shine shi Allah saboda mai yawan gafara ne, to yana son mai neman gafara. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan dubi wani bawansa mai laifi, bawan nan da ya yi laifi sai ya ce, Allah na tuba, Allah ka gafarta mu. Sai Allah ya ce, to bawana ya yi min laifi kuma ya san yana da Ubangiji mai gafara, je kana yafe maka, na maka gafara. To shikenan gobe kuma mutuntaka sai ta tashi, sai ya sake yi, sai ce Allah ka gafarta mu. Sai Allah ya ce bawana kenan ya yi min laifi, ya san yana da Ubangiji mai gafarta masa, je kana gafarta maka. To bayan kwana biyu sai ya mutuntakar dai sai ta tashi, sai ya sake yi, sai ya sake cewa Allah ka gafarta min. Sai Allah ya ce wa mala'iku su shaida bawansa ya masa laifi kuma ya san cewa yana da Ubangiji mai yin gafara, to a masa albishir ya je ya aikata duk abin da ya ga dama, na riga na gafarta masa. To shi yasa ba a shiga tsakanin bawan Allah da Allah. Laifin da kake ganin yana yi din, wataƙila baka sani ba, Allah ya riga ya yafe masa tun kan yayi. Kuma da zaran ka kalli mutum ka ba shi matsayin da ya zama cewa Allah ba zai taɓa gafarta masa ba har abada, to yanzu Allah kake tsokana. Ba laifin na ce karka ce laifi kaza Allah baya yafewa ba, a'a, wane kaza Allah ba zai yafe masa ba, baka da wannan hurumin ala gafarta mala. Saboda komai lalacewarsa yana nan a matsayin bawan Allah ne, kayan Allah ne. Akwai wani abu da Allah ya sani a zuciyarsa wanda kai baka sani ba. Saboda haka Allah yana iya kallon zuciyar kawai ya kauda maganar aikin. Na sha baku labarin wani wanda ya dinga ɓanna, ya tone kabari, ya sace likkafani, ya saida. Wannan shine sana'arsa. Dab da ƙarshen rayuwarsa ya tona kabari, ashe kabarin yarinya ce ƙarama, sabon aure, kuma ga ta kyakkyawa. Kawai sai ya yi sha'awanta, ya yi jima'i da gawa, sannan ya mayar da ita ya binne, ya je ya sayar da likkafanin. To kuma sai ya ji alamun mutuwa, sai ya tara 'ya'yan shi ya ce, ku dan Allah wane irin uba nake a gare ku? Suka ce uban ƙwarai kake. Ya ce to ku sani na yi wa Allah wani laifi babba, kuma na san in ya sami ikon tada ni, in dai ya iya tada ni, to zai min azaba mai raɗaɗi. Saboda haka idan na mutu ku ƙone gawata, sannan ku ɗebi tokar ku sheƙe ta a kan teku ta bi iska, domin kar ya sami ikon tada ni.
Kaga wannan tunani nau'i ne na kafirci. To daka da ya mutu, ‘ya'yan nan suka yi hakan da ya sa su kuwa. Suna sheƙe tokar, sai Allah ya ce da tokan nan, kuni fulana. Ke toka, koma ki zama shi, sai kawai gashi a gaban Allah. Sai Allah ya ce, to kai me kai kayin wannan katobarar? Sai ce, ya Ubangiji, tsananin tsoronka. Sai Allah ya ce, to shikenan, je ka, ka ci albarkacin tsoron, na yafe maka. Da ka ba ruwanka da shiga tsakanin Allah da bayinsa, kai dai kai wa'azi ka ce kaza babu kyau. To yanzu an ce mu yi gaggawan neman gafarar Allah, wajannatin kuma da neman aljanna. Ɗayansu lazimin ɗaya ne fa. In Allah ya gafarta maka, to kuma za ka shiga aljanna, ba haka ba? To amma ba.